والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, 12 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 4 da wata na uku, watan Maris, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Matn al-Arba'un an-Nawawi na Abu Zakariya Sharfuddin Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallaci mai tarin albarka na An-Nur da yake unguwar maboyar Amare a wannan gari mai tarin albarka na Tawa. Bani subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Yau za mu tashi darasi na 29 a cikin jerin karatun da muke gabatarwa a cikin jerin karatun hadisi, wanda kuma za mu tashi akan hadisi na 37, wanda a satin da ya gabata mun fassara hadisi na 36 kadai. Yau za mu fassara hadisi na 37 da kuma da 8 da 9 in Allah subhanahu wataala ya yarda. Malik ya cewa al-hadisu sabi'u wa salasun, hadisi na 27, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, kasancewar shi sahabi ne kuma mahaifinsa sahabi ne. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, fi ma yarwihi an rabbih, cikin abun da yake rawaitowa ya haikaito daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, annahu qala, lalle shi Allah yana cewa inna Allaha katabal hasanati was sayyiati thumma bayyana dhalika, faman hamma bihasanatin falam ya'malha kataba Allahu 'indahu hasnatan kamilatan, wa in hamma biha wa 'amila fa'amilaha kataba Allahu 'indahu 10 hasanatin ila 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة, وإن هم بسيئة فلم يعملها كتب الله عنده حسنة كاملة, وإن هم بها فعملها كتب الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. Wannan hadisin da muka karanta hadisul qudusi ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi mai lamba 6491, al-Imam Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba ta 131. Allah yake cewa inna Allaha katabal hasanat was sayyi'at. Ubangi subhanahu wataala ya rubuta, ma'ana ya zartar da kyakkyawan ababe da kuma mummunan ababe. Nan idan aka ce kataba ba laysa bi ma'ana farada aw aujaba, ba ma'anar ya wajabta ba ne. Ana nihin Allah subhanahu wataala watan ya zartar da ababe guda biyu, shine alhasnat da kuma as-sayyi'at. Alhasnat jam'u hasnatun, kyakkyawan abu shi ake kira da alhasna, wanda yake muannas in hasnun, namiji sai a ce masa hasnun, mace kuma sai a ce mata hasnatun, abu mai kyawu wanda ba suna ba ne. Asalin sunar hasan da hasna ba suna ba ne, sifa ce. Kamar ana ba da sifar abu ne, abu mai kyawu. Misali sai ka ce alqamisatu ko alqamisu hasnun, riga mai kyawu, riga wanda yake da kyawu. Kaga ba suna ba ne wannan, sifa ce ta rigar. Allah yake cewa inna Allaha katabal hasnat, Ubangiji ya zartar da kyakkyawan ababe, la kyakkyawa da kuma as-sayyi'at, da kuma ababen da suke mummuna cikin halittar Allah subhanahu wataala. Saboda hikima ta Ubangiji, ababe suna tafiya ne komi da kishiyarsa. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Cikin komi na rayuwa sai da Allah ya yi shi watan abu jinsi guda biyu, Akwai jinsin maza, akwai jinsi na mata, ai asnaf, sinfai. Akwai ɓangare na namiji, kuma akwai ɓangare na mace. Cikin komai abu guda biyu suke tafiya. Hatta bature da ya tashi ta kirkirin ababensa yana satar wannan fasahar wanda Ubangiji ya karantar da dan Annabi Adam. To thumma bayyana zalika, bayan Allah ya zartar da wa'annan ababen kuma ya rubuta su a cikin Lauhil Mahfuz, kaddara ce ta Allah subhanahu wataala cewa ababe guda biyu za su dinga wakana, kyakkyawa da mummuna. Kuma wannan abun yana rubuce a cikin littafin Allah subhanahu wataala na Al-Lawh Al-Mahfuz, wanda wannan shine kundin Allah subhanahu wataala. Thumma bayyana zalika, sai Allah yayin mutane bayani, bi ma'ana bayyana, bi ma'ana fassala. Allah ya rarrabe, ya nuna maka ga abu masu kyawu kuma ga abu wanda suke mummuna. Ubangiji subhanahu wataala ya rarrabe, ya mayyaza, ya tantance tsakanin ababe masu kyawu da ababen da ba sa da kyawu, mummunan ababe. Ina fatar mun fahimta. Wannan cikin hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Kuma amfaninka ne kai dan Annabi Adam, saboda kada Allah ya kama ka da azaba ba tare da bayyanawa ba. Shi ya sanya yana da kyau in zaka yi mutun jarabawa akan abu, bai kasance ka karantar da shi wannan abun. Wannan shine Allah yake karantar da mu ababen a rayuwa. Kafin kai mutun jarabawa akan abu, to ka tabbatar da abun da zaka jaraba, zaka yi masa jarabawa, abu ne wanda ta karige ka karantar da shi. Allah subhanahu wataala kafin ya baiwa kowa zabi, sai da nuna maka cewa ga abu mai kyau, ga mummuna, sai ka zaban makanka wanne ne ya cancanta da kai. Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya himmantu ya daura azama akan aikata aiki kyakkyawa, aikin ƙwarai, aikin nagarta, aikin kirki, aikin da ake samun dacewa da kusanci da Allah subhanahu wataala, falam ya'malha, kuma bai aikata wannan aikin ba, kataballahu indahu hasnatan kamila. Duk wanda ya daura damara cewa zai yi aiki nagartacce sai kuma bai aikata ba, to Allah ya ce sai Allah ya sa a rubuta masa lada kyakkyawa guda cikakkiya a wajen Allah subhanahu wataala. Mutun ne ya kudurta yin aikin abu sai kuma bai aikata ba, to a wajen Allah yana da lada. Kadibi wata hikima ta Allah subhanahu wataala da kuma adalci na Ubangiji subhanahu wataala, kasancewar shi Allah yana son bayinsa da alkhairi. Abu ne Allah ya ce kai, sai baka yi ba, baka yi ba, amma ka kudurta yin sa, kasancewar abun mai kyawu sai ka kudurta. To kuma idan wata larura ta zo na baka aikata wannan abun ba, a adalcin Allah sai Allah ya rubuta maka lada cikakkiya. Ina fatar mun fahimta. Kaga Allah yana son mutane da alkhairi. Abinda ake ni da hamma nan, ana nihin daura da mara, ba kawai ka fada ka hadisin zuciya ba, labarin zuciya. Ka san akwai wanda misalin zai kudurta a zuciyarsa cewa in Allah ya bani kuɗi zan gina masallaci, na sai mota, na a tai wajen wa'azi, da tura wani da wani su yi aikin haji ne, kaza da kaza. Wannan duka labarin zuciya ne, bai tabbata ba ko? To kaga wannan dan ka kudurta wannan a zuciya ba za a baka lada ba. Amma so ake ka daura damara cewa zaka yi misali, ala sabilil misal, sai ka kudurta tafiya aikin haji, ka zuba kuɗi na tafiya aikin haji, sai kuma aka samu wata larura da ta gitto, sai kuma baka tafi ba. To a wajen Allah za a rubuta maka lada cikakkiya saboda ka kudurta tafiya. Yanzu misalin lokacin da ɗaya daga cikin magabata, wani daga cikin bayun Allah da aka yi nagartacce, bawon Allah na kirki, malamin addini ne, ya shirya tafiya aikin haji, ya fito bankwana gobe za ya daga zai tafi aikin haji. Yana saman hanyar bankwana wa mutane, sai ya ga wata mace bayan duhun dare ya shigo a cikin kwata, a maska, a wurin da ake zub da shara, sai ga ta ɗauki wani abu ta tafi. Wannan bawon Allah sai ya bita, sai ga mace mai kima da daraja a irin ta siffarta, kamalarta, a ganta a irin wannan lokaci, wannan wurin, a wannan lokaci, akwai wani abu ya kamata ya san me yake faruwa. Alan kawai sai ashe maskai ne na kaza aka yar, aka yi abin wulgal a wurin, sai ta gani tun da rana. To kasancewar maza suna kai kawo a hanyar, ba ta iya fitowa, Sai take ta addu'ar Allah ya sa kad wanda ya zo ya tafi da shi a bakin gari, saboda tana da buƙatar wannan abincin. Sai ta ɗauki wannan maskai, sai shi wannan malamin ya bita, sai tambaye ta miye labarin ta. Tace miye kika doka? Tace taji kaji abun da ya faru. Tace ai malai ce wata ai cin maskai haramu ne. Tace ni a guna halal ne, Allah ya halatta min. Dalili? Tace mijina ya mutu ya bar min ƴaƴa marayu wanda ba wanda yake dokar dawainiya ta da su, kuma ba wani abu da ya bar muna. Muna da buƙatar abinci, kusan yau ga adadin lokaci kaza ba mu ci abincin ba. Tace nike ta addu'a da na ga an wulgar da wannan kazar matatta a nan, ko Allah zai sa ta kasance abincin daren mu da za mu ci ni da ƴaƴana. Sai aka rabaka Allah ya hushe da kuka. Guzurin sa na aikin haji, wanda zai tafi aikin haji, sai ya ce mata ta wulga wannan aikin da zai yi zafi tafiya aikin haji, saboda ya je nafila ce zai ji. Sai ɗauki kuɗin gaba ɗaya ya mika mata, ya ce ta je ta kula da ƴaƴanta marayu. Ya dawo gida, matar tana cewa akar maka Allah ya zance ta, ya ce tafiya an fasa, kuma duk wanda ya tambaya da ce kawai kar ta ce ma kowa komi. Sai malam ya shiga ya sa kai ne watan kubli a gida, saboda ka san cece ku ce kin mutane. Akar maka Allah sai ya zauna a gida. Sai aka tafi aikin haji. Da aka je aikin haji, ana aikin haji da yake ya saba duk shekara in ya je yana karantar da mutane a aikin haji, yana koya mutane ibada, yana musu wa'azi. To kuma wannan shekarar malam bai tafi ba. Sai Allah subhanahu wataala wato sai ya turo mala'ika da sifar shi wannan malamin, sai ya zo ya karanta duk abin da malam yake yi akai. Aka koma gida, malam gaskiya wannan shekarar yayi kaza yayi kaza. Me labarin malam? Sai mafalkin Annabi Muhammad cewa dalilin taimaka ma wannan baiwar Allah da yayi bisa halin take ciki, Ubangi subhanahu wataala ya turo mala'ika da sifansa, kuma ya karantar da mutane aikin da ya kamata yayi an gabata, waqafa Allahu almu'minina liqital. Kuma an bashi ladan mi aikin haji. To kaga a musulunci idan mutun ya kudurta ladar yin aikin alkhairi sai bai yi ba, to za a bashi lada. Ka daura damara ta kai sai baka yi ba, to Allah zai baka ladar kamar kai. Kai ne ka kudurta niyyar misalin zaka je ka buge islamiya ka gyara, ka tara kuɗi da zaka yi wannan aikin, sai barawo ya zo ya sace wannan kuɗin, wallahi za a baka ladar kai wannan aikin, ko da ko bai zartu ba, Allah zai rubuta maka ladar kai wannan aiki. Shine hasnatan kamila, lada cikakkiya ta wanda yayi za a baka. Kaga Ubangi subhanahu wataala yana son bayunsa da alkhairi. To mai tambaya zai tambaya, ya mutum Allah zai bashi lada alhali kuma bai aikata aiki ba? Sai mu ce eh, Allah yake iya baiwa mutum lada koda bai yi aikin ba, idan ya kasance ya kudurta yin niyyar, ya kudurta, ya dan wada maran yin wannan aikin kuma da niyya kikkiawa, to Allah subhanahu wataala sai ya ba sa lada. Wannan kuma ai Ubangiji ya kawo misalai a cikin Alqur'ani. Misalai daga cikin Alqur'ani shine misalin mutun ya kama sabbin yin Alqur'ani, sabbin yin aikin alkhairi. Daga cikin auju na yin aikin alkhairi wannan mutun ke samun lada koda bai yi ba, malai suka ce na farin akwai mutun yayi ƙoƙari, misali ya kama wani hanya ko wata hanya da take kai mutun zuwa ga alkhairi, amma sai bai samu dacewa da yin wannan abin, to za a rubuta masa lada, kamar da Allah ya ce wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda ya kudurta niyya ya fito daga gidansa zai yi hijira zuwa garin da ake bautawa Allah subhanahu wataala, yana saman hanya bai kai ba inda zai je sai mutuwa ta riske sa, to Allah ya ce ladarsa kan Allah subhanahu wataala ya basa. Ina fatar mun fahimta. Haka idan mutun ya kama hanyar yin aikin lada bai yi ba, to zai samu lada wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abu na biyu, misali kamar mutun ya je masallaci yana son yayi sallar farilla a tsaye. Ka fito daga gida da karsashin zaka yi sallah a tsaye, sai ka zo masallaci, ko da ka zo kuma sai ka ji ka jikinka ba daɗi, sai ka zauna kai sallar ka a zaune, to Allah zai baka ladar wanda ya salla a tsaye, saboda da ka fito daga gidan da niyyar zaka yi sallah a tsaye ne. Saboda lada yin sallah a tsaye yafi yin sallah a zaune, to sai Allah ya baka wannan ladar.
Abu na biyu shine mutun ya himmantu da yin aikata aikin alkhairi, ya kulla niyya akai, sannan kuma sai ya barta zuwa ga abin da yake mafi a'ala, zai samu lada. Yanzu misali, da umara da aikin hajji waye yake gaba? Wanne yafi lada? Da yin umara da aikin hajji wanne yafi lada? Aikin hajji. To sai ka kulla niyyar tafiya umara, kudinka ba su kai tafiya aikin hajji ba, sai ka ji an ce umara miliyan 1 da jika 500 ne misali. Sai ka ce to kana shawar, ka san akwai wanda har yanzu ba su waye ba, sai ka je ka mutu ya ce wai shi ba zai je umara ba sai yayi aikin hajji. Wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Inda kana da halin yi ka duka ka je kai, kana iya kai umaran kai aikin hajji, kuma kai aikin hajji ko kuma kai umara, duk wanda kai yayi. Dan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo da yin aikin hajji sai da ya umara guda uku. Ko da yayi aikin hajji umararsa guda uku yayi. Da ya zo shekarar ƙarshe aikin hajji guda ɗaya tare da umara, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma sai Allah ya buɗe maka budi, kana shirye-shiryen tafiya umarar, sai kuɗin ka suka kai miliyan 3, sun ishe ka umara aikin haji kenan ko? Sai ka ce ka fasa tahiya umara, zaka je aikin haji. To wannan ladar ta umara Allah zai baka ita, sannan kuma ga ladar aikin hajjin naka da ka samu. Ko kun bai misali? Kai ne ka so gina masallaci, sai ka ce a'a ka fasa, yanzu makaranta zaka gina da masallaci tare. To za a baka ladar masallacin da ka kulla niyya ka fasa, kuma sai a baka ladar masallacin da makaranta da ka gina. Ko kun fahimta? Wannan kenan. Sannan kuma waje aujuh na gaba shine mutun ya bar aikin alkhairi cikin kasala, kyakkyawan abun ta hanyar kasala. Mutun ya bar abun ta hanyar kasala. Misali, ka kudurta niyya zaka yi, kai wanka, ka shirya zaka je ko meeting ko office ko kasuwa, kun yi alkawari da wani ya biyo mako je tare, sai za ka yi arwala za da niyya zaka yi salatu duha, sallar hanci. To kana wannan shirin baka fara ba, sai wanda kuka yi alkawari da shi sai ya zo maka, sai wani masa ƙofa, sai ka fito kuka tafi, sai ka bar wannan sallar. To za a baka ladar wannan sallar duk da baka yi ba, za a baka wannan ladar duk da cewa tafiyan nan ba uzuri ba ne da zai hana ka yi, amma saboda ka kudurta, to Allah subhanahu wataala zai baka lada ta cewa kai wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Wannan dai almuhim, wannan shine martaba maratib na aikata aikin alkhairi a category su. Sai Allah yake cewa in hamma biha fa'amilaha. Idan kuma mutun ya kuldurta niyya na aikata aikin alkhairi, sannan kuma ya aikata wannan abun, to tuktaba ashru hasanat, sai a bashi lada 10. Lada 10 Allah yake baka, lada 10. Kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Haka Allah ce duk wanda yake kyakkyawa guda, idan kai aikin lada ɗaya, to Allah zai baka lada 10 ne. In kai aikin lada ɗaya, to lada 10 Allah zai baka. To kuma bata tsaya nan ba, bata tsaya nan ba, kataballahu indahu ashra hasanatin, sai Allah ya rubuta masa lada 10 ko? To kuma sai a dibi zuciyarka, ila 700 di'fin, zuwa linki 700. 700 di'fin, zuwa alinka mutun 700. Kamar ita lada a wajen Allah subhanahu wataala, Allah na baka lada da yawa ne bisa ƙarfin niyyarka da kuma tsarkakewar aikinka da kai dan Allah. Kana samun lada ne da aikin da kai na alkhairi idan Allah ya auna niyyarka, aka dibi zuciyarka me yake ciki, to da wannan abu iya girman niyyarka iya girman ladarka. Iyaye da ka sanya ikhlasi a cikin aiki, iyaye da Allah zai baka lada. Ina ba ta kun fahimta. Akwai wanda zai yi sadaka da jika 10, mai jika guda ya fi shi lada a wajen Allah. Taka iya kasancewa kai ba da jika 10, ka ba da ne dan a ce Alhaji wani jika 10 ya ba da, shi kuma wannan ya ba da ne dan Allah. Allah zai baka ladar ta ka bayar, amma wanda ya bayar dan Allah ya fi ka lada. Kai dan Allah, saboda in mutum ba zai dan Allah ba zai iya bayarwa ba ko? In ba dan Allah mutum ba zai, duk da akwai wanda yufiqunahu suna cirwa ne dai haka nan, amma ka bayar. Asa ita ana gane mutum mai imani ne kware da gaske ta hanyar mutum ya fiddo albin aljihunsa ya sanya. Annan an yi akwatanta mutum ba na ake gane mutum namiji ko cikin mazaje. Ka san ko cikin maza akwai mazaje, ko cikin maza akwai mazaje. Shi ya sanya Allah ya bambanta sahabbai Su ba sa jin haushin duk abin da suka mallaka su sanya a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. To haka ila 700 dhi'fin, zuwa ga linki 700, linki Allah ya linka maka din 700 bisa da ƙarhin niyyar da kai. Kaga a cikin mashiyar Allah subhanahu wataala, in Allah ya ga dama kuma wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana linka wa wanda ya ga dama. Akwai wanda sai ya kai miliyan 7 sai ya ba da dala 100, amma wajen lada sai ya kai miliyan 7. Yanzu ka dibi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin Allah cewa yayi fa da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud, kwatankwacin dutsen Uhud na zinariya, a auna dutsen Uhud na zinariya ba zai kai muddun sahabi ba, kilo 1 da sahabi ya ɗauko ya bayar a wajen Allah, sahabin manzon Allah ya fi kalada. Da zaka ba da ton 1000 misali, a ce zinariya ton 1000 ka bayar da ita fi sabilillahi, ton 1000, idan sahabi ya ba da ton me yake da suna abin nan kilo 1, ladarsa a wajen Allah ta fita ka. Kusan me dalili? Saboda ƙarfin niyyar zuciyar ba ɗaya bace. Duk yadda zaka kudurtawa wallahi sun fika. Shi sanya an manzo Allah ya faɗi wannan maganar a cikin saboda kariya ga sahabban Annabi Muhammad. Kuma ai aka ce yaba kyauta tukuici ko dole manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya bi sahabbansa, saboda duk abin da ake yi wallahi sun yi. Kadibi hadisi annabi cewa ai Allah ya zaɓe sa a cikin ɗiyan annabi Adam, sai kuma Allah ya zaba masa su wa'annan mutanen su kasance abokan rayuwarsa. Allah ya ƙara musu yarda, kuma Allah ya hada mu da su a cikin aljanna. Ila adhafin kathira, zuwa ga linki bal linki mai yawa. Wani sai Allah ya linka masa 70,000, wani 700, wani miliyan 7, wani miliyan 70, gwargwadon niyyarka, gwargwadon ladarka wajen Allah subhanahu wataala. Shi ya sanya Allah yake ta karantar da mu in za mu yi mu dan Allah subhanahu wataala. Wallahi alazim, hadari ne mai girman gaske a rayuwa kai aikin alkhairi ba dan Allah ba. Baka gane sakarci da wawanci kai sai in an tashi kiyama ka je gaban Allah kana neman lada, an baka ladar fa, amma sai Allah ya mai da ladar kora abin shekiwa, saboda dan ba dan Allah kai ba. Yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari gaba ɗaya a rayuwa, in za mu yi aikin alkhairi mu yi dan Allah subhanahu wataala. Kuma ka dinga roƙon Allah ya sanya duk abin da zaka yi dan shi zaka yi. Kada Allah ya sanya akwai rabon wani a ciki, kana yi ne dan wani sai ka fasa, kai dan Allah subhanahu wataala. Allah ka taimake mu da yi dan kai. Sai Allah yake cewa in hamma bi sayyi'atin, idan mutun yayi nuhin ya kudurta yin aikin zinubi, falam ya'malaha, bai aikata zunubin ba, ka kudurta ka darma damara na kai sabon Allah sai baka yi ba, sai Allah kataballahu indahu hasnatan kamila. La ilaha illa Allah, kataballahu lahu hasnatan kamilatan. Kadibi jumlar ba, kataballahu lahu hasnatan kamilatan. Mutun ne ya kudurta yin sabon Allah sai bai yi ba, sai Allah ya ce shi Allah zai rubuta masa lada guda kyakkyawa za a ba su. Zunubi ne ka so kai abin da Allah ya haranta, amma sai ka kasa yi, ka hakura da yin wannan abun, to sai Allah ya baka lada akan barin da kai shi. Ko kun fahimta? Misali, mutum ne ya kudurta yin aikata sabon Allah subhanahu wataala, misali mutum ne so yayi zina, duk ya samu haɗin kan yariya gaba ɗaya yayi zinan, kuma sai ya fasa dan Allah, ba dan taqiya ba, dan Allah, dan jin tsoron Allah, to sai Allah ya bashi lada cikakkiya. Ainan da ka muku kissar wanda daga cikin banu Isra'il ko wanda kazami ne a wajen zina, kamar da hadisin manzon Allah ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Yayi banna, kowa ya san sa a wannan ɓangaren, ya shahara, amma dare ɗaya ya so ya zina da wata yariya, ta yi masa wa'azi kuma ya tuba, kuma da sahi aka taso aka iske bakin gidansa a rubuta dan aljanna ne. Bai taba aikin alkhairi ba. Niyyar ce Allah yake dibawa, Allah yana dibin niyyar ce, ba girman rigarka ba da girman matsayinka da karatunka. Allah bai kallon girman, dan da girman riga ake kalla to da Fir'auna ya samu matsayin Allah subhanahu wataala. Ba haka ba ne? Da ana kallon girman rigar mutum, to wallahi alazim da matsayikan su Fir'auna, dan shi sai da Allah ya ce kai alafil ardi, ya kai tataccen dan iska inji Allah.
Haka Allah ya faɗa. Kuma aliyan minal musrifina, Allah ta cikin ɗan iskan ma oga ne inji Allah subhanahu wataala. Wannan bai samu riga ba dan Allah, amma ba ta masa amfani ba, ba ta yi amfani ba. Haka Allah yana kallon zuciya ne. To Allah yake cewa idan mutum ya kudurta niyyar aikata sabo sai bai aikata ba, to Allah subhanahu wataala zai basa watan kyakkyawan lada cikakkiya, kyakkyawan lada cikakkiya. Wannan abun yana da ƙwarai, yana da muhimmanci ƙwarai. Duk lokacin da ka malu suka ce mutum yana auna imanin sani idan ya so yin sabo, kana gane ƙarfin imaninka a lokacin da ka tinkari sabo. Domin ka mu iya gane wani abu fa, ba wanda ya isa ya daga hannu ya ce shi yafi ƙarfin yin sabo. Ko akwai shi? Ka fidda annabi kawai sallallahu alaihi wasallam, annabawan Allah ma'asumai ne, amma banda su kan ba wanda sai ya ce ni kan nahi ƙarfin sabo. Ahmad dan Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala, har radda zai mutu, shedan ya fito gabansa yana wasa da hankalinsa, yana roƙon Allah ya kai ce kai kan na yi na ce wallahi ba har yanzu kana da dama a kaina idan ba na ga an zara rayuwata ba ne. Eh, haka kakkai mamaki dan kaga wani na sabon Allah, ke da kaga ba kai ba, to ba iyawa kanka ba ne, a girin daman Allah ne ya kare ka. To ka tayya shi da addu'a kuma ka roki Allah kai ya ƙara kare ka. Ko mun fahimta? Idan kaga mutun yana sabon Allah, to kai ba kuta kai ba, Ubangi subhanahu wataala cikin ganin damarsa ne, kuma ba iyawarka ba ne kai, ba iyawar mutum ba ne, ganin damar Allah ne ya taimake ka akan wannan. To ka tanya sa da addu'a Allah ya shirye sa, kai kuma ka roki Allah ya kare ka da abkawa cikin wannan musiba. Ko mun fahimta? Allah ya taimake mu. Game da abin da ya shafi zinibi, bal suka ce shi da ahwal, himmantuwa game da zinibi shi da ahwal kamar haka. Mutun yayi himmantu da yin zinibi a zuciyarsa, sannan kuma ya komo game wani wannan abin, to Allah yana bashi lada cikakkiya. Hali na biyu shine mutun ya kudurta yin zinibin kuma ya kudurta shi a abun nan a zuciya, amma ba tare da ya kama hanyoyin zinibin ba, to shi ma za a bashi lada, za a bashi lada. Sannan kuma wanda ya himmantu da yin zinubi sai dai kuma bai samu a wancan wanda ya himmantu da zinubin amma kuma bai samu damar yi ba, to bai da lada, bai da zinubi, bai da lada, bai da zinubi. Misali, bari mu ƙara buga misali akan zina har yau. Mutum ne ya so yayi zina da yariya, da ta yarda, sun yi message, ta amince, sai da aka zo sai ta kiya. To dan ya fasa, za a bashi lada? Za a bashi zunubi? Haka ba lada a kansa, babu zunubi a kansa. Amma wancan wanda ita ta yarda shine ya kiya, za a bashi bi, za a bashi lada. Amma wannan ta shi ta kiya, shine shi yaso, to kun abbe yi ba, to ba lada a kansa kuma ba zunubi. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya. Sai Allah yake cewa sannan kuma idan mutun ya himmantu da yin ita mummunar, idan mutun ya himmantu da yin mummuna, aikata mummunan abu, to kuma bai aikata, wa in hamma biha fa amilaha kataba Allahu sayyi'atan wahida, katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Idan mutun ya himmatu da kan yin sabon Allah, kaso yin zinubi, sai kuma ka aikata shi, ka himmantu da shi sai ka aikata, to za a baka zinubi guda ɗaya ne. Ko kun lura? Karatun wancan baya, in aikin alkhairi ne, in ka aikata lada nawa za a baka? Lada 10 zuwa lada nawa? 700. Amma zinibi sai Allah ya ce idan mutun ya kudurta kuma sai ya yi application abun da ke zuciyarsa, to za a ba sa zinibi guda ɗaya ne kacal. Dan Allah ka dibi irin adalci na Allah subhanahu wataala da kuma irin hikima ta Allah. Kai wallahi duk yadda ake yi, Allah yana son mu shiga aljanna. Shi yasa duk wanda kaga huta shi yaso, duk wanda ga cikin huta shine yaso. Amma hanyar shiga aljanna kan Allah ya nuna mana ita. Idan mutum ya ɗauko kwalbar giya zai sha, sai ya sha, zunubi ɗaya za a bashi. Amma idan ka ɗauki dala ɗaya ka bayar, lada 10 za a baka. Ko kun bayyana? In ka ƙara dala ɗaya, lada 20 kenan, ko zuwa 700, zuwa 7,000, zuwa abin da ya sama. Amma idan ka ƙara ma wannan zunubin ne ɗaya ke ƙara maka shi. Hadisi ya tabbata da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa dan zuciyar dan Annabi Adam fara ce tas. Zuciya Ta dan annabi Adam faraci. Idan yayi zinibi, saban Allah, sai Allah ya sa ai masa tambo baki a zuciyar. In ya tuba yayi istighfari, sai Allah ya sa a goge, sai a wanki. Idan ya sake bai tuba ba, sai a ƙare masa wani tambo. In ya ƙara, sai a masa tambo. Maza ce yana ƙara zunubin, ana ƙare masa tambo, har akai lokacin da zuciyar za ta yi tsatsa. Musan tsatsa ko? Zuciyar za ta ci, ta yi datti da zunubai. Ai shi ne ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa yayi tsatsa a zukatansu. To a wannan lokacin ne ko da ayo mutun wa'azi, wa ma tughnil ayatu wan nuzur anil qaumil ladina la yafqahuna, ko wa'azi bai amfani ga mai irin wa'annan mutane. Sai ka kare karanta aya da hadisi, amma baya wa'astuwa, saboda zuciyar yana da matsala da ita. Dole sai ya dawo da likitancin Annabi Muhammad. Irin wannan tsatsar su doctor ba sa iya opere a wanke maka shi, dan ko an wanke ba iya wanke wannan musibar. Abu ɗaya ke wanke maka shi shine Alqur'ani da imani kawai. Shi yasa babban magani da yake warkar da rashin lafiya shine Alqur'ani mai girma. In kana son ka fahimci wannan, ka koma karatunmu na Adda'u wad-Dawa. Allah ya taimake mu. Allah ya ce wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Idan ya aikata ta, to Allah subhanahu wataala zai rubuta masa watan rubutu zinubi guda ɗaya. Kaga wannan rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Yasa Allah yake cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Ubangiji ya rubuta ma kansa, ya tsara alauhul mahfuz cewa shi Allah mai tausayi ne. In kai zinubi, zinubi ɗaya za ka yi. In kai aikin zinubi, za baka zinubi ɗaya. Amma aikin lada fa, sai a baka lada nawa? Lada 10. Ka Allah, Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Allah ka raya mu a musuluncin, ka kashe mu a musuluncin, kuma ka tara mu a tawaga ta masu imani ranar tashin alkiyama. Al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa wannan dan waƙa dibi irin wannan lafazin da Allah yayi amfani da shi. A wajen Allah, Allah zai rubuta maka watan indahu. Kaga ishara ce cikin Allah yana kula da aikin dan annabi Adam, cewa Allah zai maka bilankin ayyukanka. Indahu da ya ce, ma'ana duk abin da kake yi kaka sanya cewa a ranka wai za shi iya bacewa. Yanzu kaga file file, dose dose nan, kana aika tura dose kinka minister, a tura shi kwandon shara, sai a ce ka ƙara turo wani, ya bace. Amma a wajen Allah, in aka kai ma Allah dose, wallahi baya bacewa. A wajen Allah babu dose rejeté, babu incomplete. Kana ana kai shi wajen Allah, dole sai Allah maka hisabi akan wannan abu. Ba a rejectin dose, kuma baya bacewa wajen Allah subhanahu wataala, saboda Allah yana kula da aikin da diyan annabi Adam suke aikatawa. Shi yasa Allah yake cewa ahsahu Allah wa nasuhu inma hiya a'malukum uhsiha lakum. Duk abin da kake gani a kiyama, Allah ce aikin ka ne, Allah ya maka resan sekin sa dai bayan dai ɗan na ɗan Allah ya resa sekin abun. Kuma kai kadan ka zo ka tarar da abun da ba shi ba ne ka aikata a gaban Allah subhanahu wataala. Sannan kuma da Allah ya ce kamilatan, cikakkiya, Allah yana nuna, amma ya ce Allah yana son ya nuna maka cewa ashe abun Allah bai tauyewa, ba a ragewa, ba a rage maka. Ba kamar irin duniya bace da za a iya rage maka. A'a, ita ga wajen Allah subhanahu wataala ba a rage maka. Wanda aka baka ta haka zaka same ta. Ina fatar mun fahimta. In zinubi ma shi haka nan ne, in alkhairi ne kuma haka nan ne. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi mu yafi zunuban mu yawa. Allah ya sanya alkharran mu fi munanan ayyukan mu yawa. In kan ka samu wannan, wallahi ka dace duniya da alkiyama, domin ba yadda za a yi ka fita da wannan duniyar baka da zunubi a duniyar nan, ba yiwa. Wannan musibar social media kawai aka barka da ita, tashin hankali ce. Shi ya sanya ina ganin inda in muka je hisabi ba za mu sha ba ko wallahi akwai in aka zo binciken mu kan salula ko mafiya yawan mu sai sun tahi wuta. Allah dai ya kare mu. Amma mafiya yawa in zaka ga mutum da kima da mutunci da darajarsa cikin al'umma, kana ganin shi salihi, amma in zaka amshi wayarsa to yafi dan iskan da yake fitowa a fili yana iskanci iskancin. Ko kun fahimta? Allah ya sauwake. Kwanan baya na taɓa wani wa'azi nake cewa ya kamata uwaye su dinga bibiyar salulin na ƴaƴansu mata. Haba ai doctor, kaka ga irin wasiƙu da aka turo min, ana zaman lafiya, malami ya kana ɗauka salula, awo bai ɗauki sallar diyata. Malami ni ina ba ina sallar diyata. Ce an wasu uwaye su dinga shiga cikin gallery kin diyansu, su dinga Kuma ka sa ta dole ta cire maka code. Eh, duk inda ke da kai akai kode kin sa ka ce ta buɗe. Wata ta ce ba mala wallahi sallan ma sai ta jefar da ita asalan sai a zauna lafiya. Kaga kenan akwai musiba ko? To Allah ya samu wani lafiya, Allah ya samu wani lafiya. Ƙarshen wannan hadisi kenan. Wannan hadisi na da fa'idodi masu dimbin yawa. Daga cikin su wannan fa'idodin shine cewa ana tabbatar mana cewa al-af'alullahi ta'ala, Ubangiji yana aikata ayyuka da ya ce kataba, sannan kuma akwai lada a wajen Allah, kuma akwai zunubi, kuma kowanne in ka aikata a duniya shi zaka tarar gaban Allah subhanahu wataala. Kamar da Allah annabi ke cewa, yake cewa sahabbai, ma minkum min ahadin illa kutiba maq'aduhu minan nari wal janna. Ba ɗaya daga cikin ku face Allah subhanahu wataala ya rubuta masa mazaunin sa a gida aljanna ko wuta. Dukkanin mu nan gaba ɗaya, ni ne nake magana, ina da gida a aljanna, ina da gida a wuta. Malam Jabir da yake ɗauka karatu yana da wuta gida a aljanna, yana gida a wuta. In na aikata aikin alkhairi sai a taushe wancan gidan, sai na shiga aljanna, wancan kuma sai a ƙara wa mutanen banzan. Allah ya kiyaye. In kuma ban yi alkhairin ba na tafi can, dawa ina da gida a can. Ba a lahira ba wanda zai haya ba, ba wanda zai ba kalluwa, ba wanda zai zo ya yi luyakin gida. Su can daman graci ne, Allah ya ba kowa nashi, kuma daidai kowa daidai matsayin ka ne. Ko kuma bayyana gidan kowa daidai matsayin sa ne. Yadda ka san duniya gidan wani ya sha bamban da gidan wani ko, to wallahi ko kiyama haka ne, gidan wani ya sha bamban da gidan wani. Kana ganin wani ka san dai ya fi ka ƙoƙarin ibada, ya za a yi Allah ya baku gida guda kai da shi a aljanna? Impossible. Daga dole gidansa yahi naka. Yadda ka san wani gidansa yafi naka a duniya, to haka ko kiyama gidan wani yafi naka. Eh, ko a jahannama ya aka tai, wani dan iskan yayi wani dan zawa dan iskan, ko wani dan iskan ne, amma akwai wani ubansa, kaga ba su zamantowa. Ko jahannama category category ce, akwai category A, akwai category AD, akwai category A3. Eh, wanda kaga kuma ana ta echelon echelon, ko su ma haka nan ne. Kaga ko cikin category to akwai echelon kuma akwai class. Allah ya samu wanye lafiya. Mu dai Allah ka tausaya mana mu shiga aljanna nan dai, mu huce can dai, kuma ko category mu dai tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai suka ce manzo Allah, to ya annabin Allah, in dai haka ne kowa na gida da huta a aljanna, kidan Allah ya kaddara sako, to miye namu sai mun yi aiki? Ai sai mu zauna mu bar ayyuka. Sai annabi ya ce a'a, i'malu fa kullu musayyarun lima khuliqa lahu. Ku aikata aiki, kowanne yana tafiya ne bayan abin da Allah ya kaddara masa. Ku yi aiki, kowa yana tafiya ne bayan kaddarar da Allah ya rubuta masa. Kun ga nan nake wa'azin nan, muke karatun nan, wallahi kaddara ta ce haka nan, Allah ne ya rubuto, kawai shi ne zan yi. Wanda yake ce yana ta kwadago, wani yana cin aiki shi kawai sauke ya giya, in kuma ta wuce ya daga. Haka Allah ya rubuta, musayyarun lima khuliqa ne fa. Eh, musayyarun lima khuliqa, kawai shi ku biyo ya tsage muku, ya sauke ya giya ya dora, shikenan aikin sa. Musayyarun lima khuliqa, haka manzon Allah ya ce. Wani kawai sai dai kawai aka mota ya sauke, musayyarun lima khuliqa. Shi yasa duk yadda kaga kanka a rayuwa to ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wallahi Allah ya ma ni'ima a duk halin da kake ciki a rayuwa, Allah ya maka ni'ima. Eh, Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Sai suke cewa, ai annabi ke cewa da haka kowa ya je yayi aiki, me da suna, fa amma Ahlus sa'adati fayusiruna li'amali ahli sa'ada. Amma kaga in aljanna da Allah ya rubuta ma kaddara shiga aljanna, to suna tahe ne bayan aikin da zai kai su aljanna. Su kuma ƴan wuta suna bayan aikin da zai kai su zuwa ga huta. Sai manzon Allah ya karanta wannan ayoyin, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Amma kaga wanda ya bayar da dukiyarsa kuma ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya gaskata da kyakkyawa, ya aikata aiki kyakkyawa, to Allah ce za mu sauwake masa ayyukan da zai kai su zuwa ga aljanna. Amma wanda kuma yayi rewa, yayi dagawa, yayi girman kai, sannan kuma ya ƙaryata da aikata, yaki yin aikata ayyuka nagartattu, to Allah ya ce kuma za mu sauwake masa zuwa ga abin da zai kai sa zuwa jahannama. Allah ya sauwake shi. Wannan daga cikin kalan daga cikin fa'idar wannan hadisin, saboda ina son sati mai dawa mu ƙare karatun wannan littafin, kasancewar da mun dawo daga Ramadana in har muna raye insha Allah za mu shiga sabon karatu. Malaci al-hadith ath-thamin wa salasun, hadisi na 38, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga shugaban masu kawo hadisi Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda kuma Allah ya kara mana son su, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa Inna Allah ta'ala qala, Allah maɗaukaki sai kina cewa man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basruhu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabshitu biha wa rijluhu allati yamshi biha wala in sa'alani la'utiyannahu wala in ista'adani la'udhiyannahu. Rawahu al-Bukhari. Wannan al-hadisi hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 6206, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, shi ma dai hadisul qudusi ne. Wannan hadisin yana karantar da mu karatu mai dimbirin girma. Kaji hadisin, Allah yake cewa da kansa, man adali waliyan, duk wanda ya kulla adawa da waliyina, duk wanda ya kulla ya kuntata ma waliyina ko ya kulla adawa ya riki waliyina abokanin gabansa, to faqad azantuhu bil harbi. Allah ce ni kuma na shelance sa, ina jira sai ya fito mu gabza da shi. Duk wanda ya kama waliyan Allah, to suwaye wali? Mai babbar riga da babbar rawani? Na'am. Malami suka ce wali, Allah ya faɗi suwaye waliye. In kana son ka gano waliye, ka karanta ayar Qur'ani. Allah ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, zata alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kaga walitaka nan dukkan walitaka sharadi guda biyu ce. Idan kana son wali a wajen kazan wali a wajen Allah, to ka riki abu guda biyu. Abu na farin, ka zamanto mai imani ga Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, ka zamanto mai jin tsoron Allah. In ka riƙe wannan, sunan ka wali. Kaga ashe nan akwai waliyai da dama ko? Akwai waliyai da dama. Yin imani da Allah, gaskata Allah subhanahu wataala, da kuma mi jin tsoron Allah, yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. In kai wannan, ka zan wali. A ba babbar riga bace ko tarin karatu shine walitaka, ko kuma a hannunka a tabi hannunka a ji sanyi shine walitaka, ko kana tahiya sama ruwa shine walitaka, a ko aga kana hira shine walitaka. Ba shi wane walitaka wannan. Dai wannan ma kowa zai iya yi ko? Sai baka samu wani aljini daure baka gindi ba. Eh, sai muka samu wani aljini daure baka gindi. Tahiya sama ruwa wani abun a zuwa gani ba ne. Dan kai tahi sama ruwa, wallahi sai in baka zaman to bawon aljani ba, Allah nan take zai gina maka gada. Ana ganin ruwa ne, ana ganin ruwa ne, kai kuma gada ce kake tahiya kanta. Amma ka samu walintaka wajen Allah shine matsayi a wajen mafi girma, domin daga walintaka to sai siddiqataka, kuma sai annabtaka. Eh, ita walitaka ita ce marhala ta ƙasa. Daga nan sai siddiqi, dan siddiqi yana gaba da wali. Daga siddiqi sai wa kuma? Sai annabi. Daga annabi sai wa? Sai manzo. Ina fatar mun fahimta. To kaga walintaka, in kana son ka zan wali, samu abu guda bi kawai ka riki. Kai ƙoƙari damanka da hagu ka zamanto ka riƙe imani, ka zamanto mai imani. Kuma imani mun karanta, ka dibi kasafin mu na biyu a cikin wannan karatun da muka yi, hadisi na biyu da muka karanta, karatu na darasi na uku, hadisin Umar dan Khattab, mun yi bayanin abin da ake cewa imani. Imani da Allah, da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littafan Allah, da imani da ranar tashin kiyama, da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Karatu ne mai girman gaske, littafi ne guda ɗaya a wannan bayanin na yi, a dunkule na yi su. To in kana son ka fahimce su, ko ma karatun da mun kai a farko, sai ka ɗauko ka saurari karatu, sai ka kwatanta shin ka da imani ko baka da imani. To in ka zamanto wannan kuma sai ka samu takawa, sai ka nemi karatun mu na kuma al-istiqama, sai ka auna. To in ka samu wa'annan ababen guda biyu, Malam Jabir, sunan ka wali. Har wajen Allah sunan ka wali. Ba dole ba sai ka sa babbar riga, kai katar rawani, ka hana maka jin daɗi. Eh, ba shi ba ne walitaka. Har ma mutum yana ta kore, ka san akwai wanda ya ga shafa kai ne, ta ai wani ya shafi kaina. Wallahi kuma aka diba jin tsoron Allah ma ba shi yake ba. Ko kuma zai ce maka yana sallah a Saudiya, kuna zune da shi sai ya ce muku shi sai yake sallah. Azan duk tana wakana. Ai akwai wani akarmakallahu, wani gangarau da aka ce akarmakallahu, an lura ho malam sallallahu asar ha, to ba a cewa malam bai zuwa masallaci, shehida ba a cewa shehidi aka ce ai ya ce ai ba ku gano ba ne. Shine muridi ya waƙe ya ce yaquluna tarakta salataka walam ya'rifu anni usalli bi Makkata. Suna cewa wai na bar zuwa sallar la'asar, Alhali ni Makka nake sallar la'asar. Eh, Makka yake yota. Haka wannan ba wani taka bace, wannan iskanci ne kawai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Haka walintaka shine kawai ka zamanto mai jin tsoron Allah. In ka zamanto mai jin tsoron Allah, to kai ne wali. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana jin tsoronka, kuma Allah ka sanya mu a cikin matsayi na masu takawa a rayuwa. Sheikhul Islam yake cewa, Ibn Taymiyyah a cikin littafin sai yake cewa man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. Yace duk wanda ya zamanto mai imani kuma ya kasance mai takawa ga Allah, to shine wali, shine wali a wajen Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. To Allah ya ce duk wanda ya doki ya riƙe wali na abokanan abokin gaba wanda yake kuntata ma, yake walakantarwa, yake fito na fito da bayin Allah nagartattu, to Allah ce faqad azantuhu bil harbi. Ai ina shela a ga ya masa, Allah ce ina shela ya fito mu gubza yaki da shi. Shi yasa a wannan gabar ina amfani da ita in ja hankalin shugaban nan, ba wanda ya kamata ya a ce kun kulla alaka ta kuddar su kamar malamai. Daga lokacin da shugaba ya zamanto abun harin sa malamai ne, to ya ɗauko hanyar halaka da kansa wallahi. In kana son ka rabu da kanka, rabu da kujerar mulki lafiya, kuma ka kare da duniya lafiya, kakkashe gonan bayin Allah waliyai masu karanta da mutane addini, ba cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wallahi ka tsorace su. Akwai bayin Allah da in suka yi addu'a suka daga hannu, ko ba a lokacin ruwa ba, suka ce Allah zai ruwa, wallahi saboda Allah ya fitar da su sai Allah ya yi. Irin waɗannan bayin Allah taba su musiba ne. Shi yasa ya kuskure ne a matsayin na shugaba ya zama to abokanan gaban ka malumai ne. Ko kuma malumai kuskure ne a malanta da almajiranci zaman to ba kwa ga wa shugabanni gaskiya saboda gudun kada a daure ka. Wannan ya sanya su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka yi gwagwarmaya har ya mutu a gidan kwaso. Ibn Taymiyyah gidan kwaso ya rasu saboda mas'ala da ya ɗauko ta mas'aloli guda uku. Mas'alar farin cewa bai halitta mutun ya tahi wani masallaci wanda ba na Makka ba ko Madina da niyyar ziyara, haramun ne a musulunci. A ce za ka tahi wata kaulaha ko wani gari akwai ziyara a masallaci, haramun ne, haramun ne. Makka kawai ake tafiya da Madina, amma duk wani masallaci a Qudus ba inda aka tura ka, ba wanda ya tura ka. In zaka je Makka da Madina, ya ce haramun ne, ba a zuwa. Na biyu ya ce idan mutun ya saki matarsa saki uku a lafazi guda ta saku. Malaman wannan lokaci suka tayi masa raddi. Na uku sannan kuma mas'alar wace mas'ala ce suka tattauna akai, wannan ya sanya aka shi gidan kwasu. Mas'alar Qur'ani abun halitta ne, ya ce a'a, Qur'ani zancen Allah ne. Malaman wannan lokacin suke tare shugabanni ne suka sanya aka like sa, sai da ya mutu a gidan kwasu, sai da ya mutu a gidan kwasu. Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala, da kuma ta yawa karantawa mace malamin hadisi, ya kai gidan kwasu biyar ana like sa. Daga kai gaji tsoron dauri dan za a like ka, wallahi wani karatu ne mai zaman kansa. Ba kai ba ne faro dan uwa malami, barantana a kare da kai. Annabawan Allah, annabin Allah ya fi ka daraja sai ya gidan kwaso. Ga annabin Allah annabi su ya shiga gidan kwaso ko? Me dalilin zuwa sa gidan kwaso? Saboda wannan da'awar ci. Ina batar mun fahimta. Daga a ko ina matsayinka ne mai da'awa, ka buga ƙirji ka ga wa al'umma gaskiya, wannan shi zai sanya ka samu lambar yabo a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma duk wanda zai fito yayi na fito fito na fito da kai, to ya san cewa ba da kai yake ba, yanzu da Allah ne yake. Ina batar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusanta ba, ba zai gushe ba yana samun kusanci gare ni fiye da yayi abunda ni Allah na farlanta masa, na wajabta masa. Ma'ana idan kana son ka samu kusanci wa mahalicci, shine kai ƙoƙari ka dage yin abunda Allah ya farlanta maka. Kaga sallah guda biyar, in har zaka dinga riƙe su baka wasa da su, wallahi zaka samu kusanci wa Allah subhanahu wataala. Haka azumin Ramadana, haka zakka, duk abin da aka ce wajibi ne Allah ya farlanta maka shi, in zaka yawaita yin shi a lokacin da Allah ya ce ayi, to zaka samu kusanci wa Allah subhanahu wataala. Kamar kai ne misalin a ce an yi nomekinka, a misalin a ce an yi nomekinka, kana wani post Ƙoƙarin da aka ga kana yi shi zai sanya ka samu kusanci da manya ko? To wannan haka wajen Allah, yin abin da Allah ya farlanta maka yana sanya ka samu kusanci wa Allah subhanahu wataala. Sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Kuma bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da yawaita yin nafilfilu, abin da yake ba tilasta ba, amma ya dora ma kansa yin wannan abun. Allah ce ni kuma face sai na so sa. Ma'ana idan kana son Allah subhanahu wataala ya soka, to ka aikata yawai, ka zamanto mai yawaita aikata nafilfilu, ka zamanto mai yawaita nafilfilu, azumin Litinin da Alhamis, karanta Alqur'ani mai girma, ziyara mara lafiya, taimakawa miskinne, ba zakka ba, kai ayyuka na alkhairi wanda yake nafila ce, to zaka samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce fa idza ahbabtuhu, ni kuma Allah idan na sosa. Ba haɓa ƙaramin magana bace a ce Allah yana son ka. Wallahi alazim, ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala yafi duk wata soyayya da samu a duniya. Yanzu ka kwatanta a ce shugaban ƙasa, Son Excellence President de la République, ya ce yana son ka a cikin taron mutane, ya kira sunanka ya ce wane ina son shi, ai ba karamar daraja bace ko? Ina jin ai ire-iren su ya ku bayan Allah za su dinga zawa ana selfie da kai. Waye wanda shugaban ƙasa ya ce yana so, za a tallata ka a istaci. To ba shugaban ƙasa ba, wanda ya halicci shugaban ƙasar da kuma ƙasar da yake mulka ya ce yana son ka, to magana ce mai girma. To muna fatan Allah ya so mu. To Allah ya ce fa idza ahbabtuhu, idan na so bawana, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, sai na kasance masa jin da yake ji da shi. Ma'ana sai zaman to ba abin da yake ji a duniya sai abin da ni Allah ne ya yarda da shi. Ba zai iya sauraron wani abu da yake ba a rayuwa wanda Allah baya so. Ko ya so ya saurara ba zai iya ba, saboda abin da Allah yake so zai iya yi a rayuwa. Sai zaman to kayan gaba ɗaya gangar jikinsa kayan aiki ne wa Allah subhanahu wataala. Wa basruhu alladhi yubsiru bihi, sai ya kasance masa idan da yake gani da shi, ma'ana baya iya kallon abin da yake haramu, sai Allah ya sauke masa kallon abin da yake halali, Allah ya sauke masa sauraron abin da yake halali. Sannan kuma wa yaduhu allati yabshitu biha, kuma sai na kasance masa hannun da yake damka, in zai kama abin da Allah yake so ne. Duk abin da yake haramun Allah ba zai bari bai shiga a cikin hannunsa, saboda mi? Allah yana son sa. Sannan kuma warijluhu allati yamshi biha, kuma sai ya zama tun kafar da yake tafiya da ita, ma'ana duk inda zai tafi zai tafi ne inda Allah subhanahu wataala ya yarda masa, ba zai taba tafiya ba inda Allah subhanahu wataala zai hushi da shi. Dalili, Allah subhanahu wataala yana son sa. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya so mu. Sai ce wala in sa'alani, kuma wallahi in ya roƙe ni buƙata ta sa, Allah ce la u'tiyannahu, na rantse da girma na Allah ce zan basa. Idan ya roƙe ni wata buƙata ta sa a rayuwa, saboda matsayinsa da girmansa a wajena, Allah ce la u'tiyannahu, la u'tiyannahu, lamul qasam ce, la u'tiyannahu, kuma ga nunu tawkid, ya ce wallahi zan basa. In ya roƙe ni zan basa. Sai ce kuma wala in ista'adhani la u'dhiyannahu, in ya roƙe ni kariya na basa agaji na tsare sa, Allah ce wallahi shari'a nake 100 bisa 100 akan na kare sa. Ya Allah subhanahu wataala, ka ba mu damar soyayyarka, Allah ka so mu. Allah subhanahu wataala ka so mu, kuma Allah ka yassare mana aikata ayyukan da za su sanya ka so mu, kuma ka sanya mu warayu a wannan ayyukan mu mutu akai. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna abin da mun ka faɗa da ya zama to gaskiya, Allah ya karɓa mana ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala. Lokaci yayi, tambaya ce? To ai tambaya karwaka Allah sai an karanta an abin nan. Kyawun tambaya mu karanta sai ai bincike a ba da amsa. Haka wanda ya tambayar sa sai ya jira gobe muka zo karatun gobe insha Allah sai mu ba da amsar wannan tambayar. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Mas'ala ce ta girma, malamai sun tattauna kan mas'alar fatawa. Yawaita kuskure ne a rubuto tambaya kai tsaye, musamman irin wannan yanar gizo ana kallon ka yada. Akwai buƙatar ka karanta tambayar ka fahimce ta kuma kai bahasi, saboda amana ce ilmiya. Shi fa ilmi ba ra'ayi ba ne, karatu ne. Je karanto, na karanto a littafi kaza, malam wani ya ce kaza, suka kai wa mutane. Wannan shi zai sanya ka rabu da duniya lafiya kuma ka sauke yauni, domin ba kai ba ne aka sauka ma wannan addini. Shi yasa wala suke cewa duk wanda zai zauna a anten, mutum ka gashi ya zauna a rediyo ko kuma tele, duk mai tambaya ya tambaya, to yana tallata jahilci sani a duniya. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. Duka ɗauki a ɓangare da likitanci, ka zo likita kai tsaye, In ka zo ka tambaye ka me kake ji, kace cikin kana ciwo, sai a ce maka kafahu na zahi ko kaza. Dole sai ba a rubuta maka magani kai tsaye, sai a yi maka tambayoyi saboda a gano miye matsalar. To haka shi ba karatu, dole sai an zauna a ga menene abin da malamai suka faɗa magabata, saboda tafiyar mu tafiya ce ta salafiyya, akan muna aiki ne akan ai karatu fahimtar magabata akan abin da manzon Allah ya karantar da shi da mahaliccinsa subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya yarda da mu, ya sanya mu wannan moye da wannan duniyar lafiya, ya kuma gafarta mana kurakuran mu, ya sanya aljanna ce mu kuma mu da mu da mahaifanmu baki ɗaya, ya kuma gafarta mu, sai gafarta mana kurakuran mu. Matan mu a gida Allah ya kara wa rayuwarsu albarka, ya kuma ƙara hada hankulan mu a zamantakewar rayuwa. Ƴan kasuwan mu Allah ya sanya albarka a kasuwanci, ma'aikatan gwamnati mu Allah ya sanya albarka a cikin ayyuka, waɗanda ba sa da aikin Allah ya ba su ayyuka masu albarka, kuma Allah ya rufa mana asiri duniya da alƙiyama. Allah ka kare mu da sharrin min hasidin idza hasada. Allah ka sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.